الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 5 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 21 ga watan March, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 282 daga cikin jerin giyan karatuttukan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Ahmad Mustapha Faisal. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Muna ƙarƙashin tarihin Salmanul Farisi, Salmanul Khair. Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yarda. A karatunmu da ya gabata mun kwana a inda muka ji cewa Salmanu ya tambayi a Sham wani malami ne cikin malamansu ya ɗaranma kowanne, a inda muka ji cewa an tura shi wajen wani fada a wani coci da ya je ya zauna wajen wannan fada, ya riƙa mai hidima, suna addu'a tare, kuma yana koyan addinin nasarananci. To Salmanu ya ce wa kana hazal askaf rajulu su'in, shi wannan fada ba mutumin kirki ba ne, fi dinihi, bai da aminci da nagarta kwata-kwata a cikin al'amarin addinin shi. Iz kana yajma'u sadaqat minan nas li wazzi'aha, ya kasance na sa mutane su tara sadaka domin a rarraba wa mutane gajiyayyu da masu ƙaramin ƙarfi. Thumma yaktanizuha li nafsihi, madadin ya raba sai ya ƙi, sai ya ɓoye wannan kuɗi domin cin moriyan kanshi shi kaɗai. Haka mutumin nan yake yi, waɗanda suke tare da shi ba su sani ba. Thumma mata, sannan sai shi wannan fada sai ya mutu. Waja'u bi akhar faja'aluhu makanahu, su waɗannan Kiristoci sai suka kawo wani fadan, sai suka naɗa shi a matsayin da wancan ya bari. Salmanul Khair ya ce, fama ra'aitu rajulan ala dinihim khairan minhu, ya ce shi dai da ɗai bai taɓa ganin wani daga cikin malaman Kiristoci wanda ya kai wannan fada alkhairi ba. Wala a'lamu ragabatan fil akhirah, sannan wala a'azamu ragabatan fil akhirah, kuma ban taɓa ganin mutum irin shi wanda lahira ita ke gaban shi ba. Wa zuhudan fi duniya, kuma sannan yana da matukan taka tsantsan game da al'amarin duniya.
Wadda aban alal ibada, da kuma dukufa wurja-wurja wajen kula da ibada. Wa ahabbtuhu hubban ma alimtu annani ahbabtu ahadan mithlahu. Salmanu ya ce tun da nake ban san wani mutum da na taɓa masoyayya irin san da nema shi wannan mutum ba. Mun gane wannan? To shine ce qablahu falamma hadarahu, ya ce yayin da mutuwa ta zo mai, shine hadarahu qadarahu, abinda Allah madaukin sarki ya kaddara mai na ajali ya sauka gare shi. Qultu lahu, Salmanu ya ce sai na ce da shi, innahu qad hadaraka min amrillahi ma tara. Ya ce ala gafarta malam, ka dai ga halin da ake ciki, kuma kai yanzu ga ajali ya sauka maka. Fabima ta'amuruni, to kai kana umurta na da in koma karatu da addini a hannun waye? Wa ila man tusibi, kuma kana man wasici zuwa ga waye? Qala, sai ya ce ai bunai, ma a'rifu ahadan minan nasi ala mithli ma ana alaihi illa rajulan bil mausil. Ya ce in dai tsarin yadda kaga ina addini ne, to ban san wani wanda za ka je kaga yana yin addinin ba a yau a duniyan nan sai wani mutum da ke Mausil. Falamma tufiya ataitu sahibal Mausil. Salmanu ya ce lokacin da wannan ya rasu sai na tafi wajen wannan malamin Mausil ɗin, fa akhbartuhu khabara, na bashi labarin diyan da muka yi da shi wancan malamin da ya rasu. Wa qamtu ma'ahu ma sha Allahu an aqima, na zauna tare da shi gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddare ni da in zauna tare da shi. Thumma hadarathu wafatu, shi ma ba jimawa sai Allah maɗaukin sarki ya saukar mai da ajalin shi. Fasa'altuhu, shi ma sai na tambaye shi, wajen wa kake man wasiya da in koma zaman majalisin ilimi? Fadallani ala abidin fi Nasibin. To sai ya nuna man in tafi wajen wani mai bauta a garin Nasibin. Fataituhu wa akhbartuhu khabari, ya ce na tafi wurin shi na bashi labari na duka. Summa aqamtu ma'ahu ma sha Allahu an aqima, ya ce na zauna tare da shi gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara min na in zauna tare da shi. Gano wannan? Summa hadararhul wafatu, shi ma ba daɗewa sai ajalin shi ya sauka. Sa'altuhu, Salmanu ya ce sai na tambaye shi, to yanzu ala gafarta malam, idan ba ka ina ne zan je in zauna yanzu kuma in yi addini? Fa'amara ne an alhaq bi rajulin fi umuriya min biladin Rom. Sai ce in tafi Rome, akwai wani mutum yana nan a garin Umuriya, shi ma malami ne mai addini, in tafi in koyi addini a wurin shi. Farahiltu ilaihi, Salmanu ya ce sai na ɗaura sirdi na tunkari Rome, wa qamtu ma'ahu, Na zauna tare da wancan malami, wasta na'atu lama'ashi biqaratin wa gunaimatin. Ya ce na zauna tare da shi har ma na mallaki ‘yar saniya da kuma ‘yan bisashe nawa. Kun gano wannan da kyau? Kun ga yana karatu yana sana'a kenan. Kuma wannan yana nuna mana cewa jama'a ba a yin addini da ka, ana neman ilimin shi ne. Daga lokacin da ka ce kai musulmi ne, so ake yi a same ka kana zuwa makaranta, kana koyon ilimi don ka san yadda za ka yi addinin. Ba da ka ake addini ba. An gano wannan? Domin duk mutumin da ya yi addini da ka sai ya samu matsala kowaye. Matsalan da za ka samu shine a gidan duniyan nan sai ka wulaƙanta. Ka ji ɗaya? Matsala na biyu kuma shine za ka je lahira, Allah maɗaukin sarki zai ce shi sam ba shi ka bauta ma ba. Mun Allah maɗaukin sarki ba a bauta mashi da na saba, da na gada, da na ga ana yi. Ana bauta mashi da ilimi ne. Duk yanda ka saba ganin yanda ake aikin ofis, in ka je ka gaya ma gwamnati yau shekaranka kaza, ka saba gani kuma ka gada, za ta ɗauke ka aiki? Eh, sai ka je makaranta ko? Allah ba za ka taɓa samun rahama a lahira ba. Allah sai ka je makaranta. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ya ce summa hadaratul wafatu, ana nan sai shi wannan malami shi ma ajalin shi ya sauka. Faƙultu lahu, Salman ya ce nan sai na ce da shi, a'a, ila man tusibi, to kana man wasiya in tafi wurin wa? Faƙala li, sai wannan malami ya ce da ni, in ji Salman, ya bunai, ya ce ya kai ɗana, ma a'arifu ahadan ala mithla ma kunna alaihi. Ya ce yau a duniyan nan gaskiya al'amari ban san wani malami da yake kan tsarin addini nagartacce kamar yadda muke a kan shi ba, ban san shi ba. Amuruka an ta'atihi, wanda zan maka umarni in ce je ka wajen wani, ban san wannan mutumin ba. Walakinnahu kada azalluka zamanu nabiyyin yub'athu bi dini Ibrahim hanifa. Sai dai yanzu wannan lokaci naka yayi kusa da bayyanan wani annabi da zai zo da tsantsan addinin Annabi Ibrahim. Yuhajiru ila ardi zati nakhlin baina harrataini, wanda shi wannan annabi zai yi hijira zuwa wani gari mai yawan dabinai da yake tsakanin wasu duwatsu guda biyu. Mun gano wannan? Waɗannan duwatsu wasu harrori ne guda biyu wanda suke Madina. Fa'inistatata an takhlusa ilaihi faf'al. Sai wannan malami ya ce Salman, idan za ka iya duk iyakan iyawanka na ka kai zuwa gare shi don ka amfana da ilimin shi, to kai haka. Wa inna lahu ayatun la tukhfa, kuma shi wannan annabi yana da ayoyi da mu'ujizozi wanda ba ɓoye suke ba. Daga ciki fahuwa la ya'kulu sadaka, shi wannan annabi baya cin sadaka, wa yaqbalu al-hadiyya, amma yana karɓan kyauta. Wa inna baina katafaihi khatamun nubuwa, kuma tsakanin kafaɗin shi akwai tambarin annabta. Iza ra'aitahu arraftahu, muddin ka gan shi za ka gane shi.
Ba wani abu nashi wanda yake ɓoye da zai shige maka duhu na ka kasa gane shi. Wa marrabi rakabun zata yaumin. Salmanu ya ce wata rana sai ga ayari wanda za su tafi Madina sun zo garinmu. Wasu altuhum an biladihim, sai na tambayi waɗannan ayari su daga ina suke. Fa'alimtu annahum min jaziratul arab. Daga nan cikin bayanan da suka yi man, sai na gane mutane ne da suka fito daga jaziratul arab. Faƙultu lahum, Salmani ya ce sai na ce da su, a atikum bakarati hazihi wa ghanami. Ya ce zan ba ku wannan 'yan me sunan ƙaramin sa, ɗan maraƙi na da kuma wannan 'yar akuyar tawa, ala an tahmiluni ma'akum ila ardikum, amma ina son in bi ayarinku ku kai ni garinku. Jama'a, ba fa su za su ciyar da shi ko su shayar da shi ko su ba shi abin hawa ba. Kawai ya bi su ne a tafi can. Shi so yake je garin don ya addini kadai, abin da yake so kenan. Amma ya yadda zai ɗauki sa da akuya ya ba su. An gano wannan? Kun ga addini ana sadaukar mashi da komi ne. Daga sanda kai da ka sadaukar ma'addini da komi naka, shi kuma zai baka abin da ya fi naka daraja so miliyoyi. Daga sanda ka riƙe ma'addini naka, daga ranar sai ka sha mamaki wallahi. Yanzu Salmanu za ka zo ka ji duk shekarun da aka yi na farkon addini ba shi, daga baya zo. Amma da yake ya yi kyakkyawan sadaukarwa, sai Allah maɗaukin sarki ya kutso cikin manya. Yanzu ka iya ba da maraƙinka da akuyanka don kawai a ɗauke ka inda za ka je ka shiga islamiyya? Za ka iya? Shi ba duniya ya sa gaba ba, mai a gaban shi? Kiyama ce. Kuma babban abin da na daɗe ina faɗi wa mutane shine, yau Salmanu da ya riƙe wannan marakar da wannan 'yar akuyar, yau ina suke? Shi Salmanin yana ina? Masu iya magana suna cewa kaga duk abin da yake na duniya hudusun fana'u ne, ya yi farko dole zai yi ƙarshe. Kun gano wannan? Duk abin da ya farko sai ya yi ƙarshe. Kuma taken abin da aka mallaka a duniya shine ko dai ka ƙare ka bar shi, ma'ana ka mutu ka bari wasu zuci, ko ya ƙare ya bakka kai ta lalibe-lalibe. Wanda za ka ci moriyar shi shine wanda ka ɗauka ka nemi yardan Allah da shi. Kalli duk biye-biyen da Salmani yake yi, yana bi ne don ya gano yadda zai bauta ma Allah da ilimi ba da jahilci ba. Kuma yanzu malamin shi ne mai ishara ga inda zai je ya samu addini na ƙwarai, amma a lissafin Salmanu yake ganin bari ya ba da wannan dukiyan da ya mallaka baki ɗaya don ya cimma wancan manufar. Mun gano wannan? Duk abin da za ka yi in dai da sunan addini ne, duk yadda kake da kyakkyawan manufa, duk yadda zuciyarka take da tsarki akan wannan abu, duk yadda kake da himma da ƙoƙari da bajinta, Allah sai Allah maɗaukin sarki ya jarrabe ka. Mun gane? Sai Allah ya jarraba ka akan wannan abu. Ku zo mu je mu ji irin jarrabawan da aka yi mashi. Sanda ya masu wancan ta yi ƙalu na'am, sai suka ce ƙwarai da gaske Za su kai shi kuma su anshi wannan maraka da kuma wannan akuya na shi. Wastahabuni ma'ahum, ya ce haka suka ɗauke ni tare da su, hina qadimu bi, yayin da hina qadimu bi, ya ce yayin da suka iso da ni garinsu, wani waje da ake ce mashi Wadil Qura, wa hunaka zalamuni. A Wadil Qura, ya ce a nan ne suka ci amanata. Wa ba'uni ila rajulin min yahudin, ya ce sai suka sai da ni a matsayin bawa ga wani mutum ba Yahudi. Kun gano wannan? Suka ci amanin shi. An gan shi ustazi mai san addini, kaga a can sun anshi me? Sun anshi dukiyan shi. Nan kuma ga abin da suka yi mashi, suna ganin sun ci bulus. Za ka ce za ka yi addini, za ka bi Allah, kar ka ɗauka Allah madaukin sarki ba zai jarabce ka ba. Kun gano wannan da kyau ku? Wa basartu bin nakhalin kasir, ci sanda wannan mutumin ya kai ni gidan shi a unguwansu da muka sauka, sai na ga dabine masu yawa. Mun gane dabinoni, ga dabine ne iri-iri. Fatami'tu an takuna hiyal baldati allati wasafat li. Ce sai ne gurin Allah ma ya sa wannan shine garin da aka siffanta min. Yanzu misali, idan da kai ne aka yi maka haka, in ba sa aka yi ba sai ka zama ba Yahudi. Kun gano wannan? Amma kaga shi Salmanu ba abin da yake ran shi sai wancan manufan da ya zo da ita. Shi an kawo shi bawa, amma abin da yake tunani shine Allah ya sa garin nan da na zo nan ne aka yi man siffa da cewa wannan annabi yana nan. Wallati satakunu muhajirun nabi almuntazar, ya ce zama garin da annabin da ake sauraron zuwan shi ne, walakin na ha lam takinnuha. Wa qamtu inda ar-rajul alladhi ishtarani. Salman ya ce haka na zauna wajen wannan mutumi da ya siye ni, hatta kadima alaihi yawman rajulun min yahud bani Quraiza. Ce ina nan a gidan ina mai hidindimu, can sai wani abokin shi mai gidana, shi ma wani ba Yahudi ne amma na Banu Quraiza, sai kawo mai ziyara. Fafta'ani minhu, da ya zo sai suka yi ciniki na ya sai da man shi. Sun makaraja bi hatta kadimtul Madina. Ya ce wannan ba Yahudi ya ɗauko ne, bai zame ko ina da ni ba sai ina, sai Madina. Su suna gaba, shi yana gaba. Wannan shine kayan Salmani ya tsinke mai aina a gindin kaba. Ya ce ya ɗauko ni sai Madina. Fa wallahi ma huwa illa an ra'aituha hatta aiqantu anna hal baladin lati wusifat li. Yace ina arba da garin sai na ga ita ce wanda aka yi man siffanta. Wa qamtu ma'ahu, haka na zauna tare da shi, a'milu lahu fi nakhlihi, ina mai hidima a cikin dabinin shi, fi Bani Quraiza. Bari ga abin mamaki, ita Madina hatta ita kanta sai da aka yi mai Yahudu da Nasara kwatancenta a cikin littattafansu. Mun gano wannan? Ita kanta ba wai annabin ba, garin ma. Yasa Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abina'ahum.
Allah sun san annabi, sun gane shi yadda suka san 'ya'yansu na cikinsu. Amma da yake imani na Allah ne, bai masu baiwan shi ba. Madadin su yadda da shi, sai suka karyata shi sarotan manufa tasu tarransu. Ya ce ina na a wannan hali hatta ba'athallahu rasulahu, har zuwa sanda Allah ya aiko annabin shi, wa hatta kadimal Madina, har kuma annabi iso Madina. Kenan shekara 13 da annabi ya a Makka, Mu'azu na Madina a matsayin bawa. Ai Salman al-Farisi, Salman yana Madina a matsayin bawa. Har annabi ya iso Madina yana zaune a matsayin bawa. Kun san hikiman da ta sa Allah madaukin sarki ya mai tabaibayi ya riƙe shi a Madina a matsayin bawa? Eh, inda ya iso garin a matsayin ɗa, to Allah ya kiyaye ƙarshen ta Kiristoci ko Yahudawa ko mushrikan Madina su iya jin shi, domin shi addini yake nema. Ƙarshen ta in ba ya sa'a ba, in ya ga an daɗe an daɗe shekaru 10 babu ɗuriyar wannan annabin, mai yiwa ɗabi'a ya sa shi ya ƙara gaba, ya ɗauka ko garin na gaba ne. To sai Allah maɗaukin sarki cikin ƙaddarawan shi sai ya ƙaddara za a ci amanin shi domin ya zama ci gaba gare shi. Kun gano wannan? Sai ya zama ya fada ƙarƙashin igiyan bauta, an riƙe shi a garin bai da kataɓus. Na farko dai ya zauna hannun Bayahudan da shi bai amince da addinin da Bayahudan yake yi ba. Kun ji ɗaya? Na biyu kuma bai isa ya ɗauko wani addini na nasaranci ko kuma na mashirkan Madina yi ba. To amma shi Bayahudan ya yadda ya tsaya yadda yake, shi kuma yana mai hidiman da duk yake so. Kuma kar ka manta wannan ɗan sarki ne. Mun gano wannan? Wannan hali da Mu'azi ya shiga bai taɓa nadama ba. Sai Mu'azi ke ɗaukar hankali na Salman bai taɓa nadama ba. Kun san dalili? Saboda tafiyan neman ilimi dukkaninta alheri ne. Kana sa da nasin da nadama ko to kayi asara. Rihila ya taho. Sai ce wana zala bi Quba. Sanda annabi ya hijira, Mu'azu ya ce sai ya sauka a unguwan Quba fi Bani Amr bin Aufin. An gani? A unguwa na Banu Amru dan Auf. Allah maɗaukin sarki ya azarta ka kaje Quba, ka je Masjidu Quba kai sallah. Kun gano wannan da kyau ku? Masallaci ne mai tarihi. Wa inni lafiyar ra'asin nakhala yawman. Salmanu ya ce wata rana ina kan dabino ina aiki, wa sahibi jalisun tahtaha, mai gidana yana zaune a ƙarƙashin wannan dabino. Iz aqbala rajulun min Yahud min bani ammihi, sai wani ba Yahudi daga cikin 'ya'yan baffannan shi wannan mai gidana sai ya shigo wajen mai gidan nawa. Faƙala yukhatibuhu, suna tattaunawa sai wannan baƙo ya ce, qatalallahu bani ƙaila, amma mutanen garin nan ba ƙananan mutanen banza ba ne. Innahum liyataqasafuna ala rajulin biquba kadima min Makka yaz'umuna annahu nabi. Suna can suna cacirundu wajen wani mutum da ya taho daga garin Makka ya sauka a Ƙuba, wai suna riya cewa wai shi annabi ne. Salmanu na ina? Yana saman dabino ya ji wannan magana. Dama mai kawo shi garin?
Kaga wani da ɗaya wuce da arziki, amma bai dai addinin ba. Ga wani bawa ne na aikin dabino, amma abin da ya kawo shi kenan. Shi yasa idan ba za ka bauta ma Allah ba ko dubunka za su mun gani. In ka ƙi ma akwai masu yi, ka san suna yi ko ba ka san suna yi. Fa wallahi ma huwa illa an qalaha hatta akhazatni al-arwa'a farajibtu an-nakhla hatta kittu asqatu fawqa sahibi. Yace ina jin wannan maganan sai wani irin zanzari ya kama ni. Yace iris ma in saki dabinan na zamo zululul kamar in faɗo kan mai gidana. Summa nazaltu sari'an, ce na sako cikin gaugawa. A ƙuli ina cewa ma za ta ƙul mal khabar, me kake faɗi? Da Allah mai labarin wannan mutumi? Farafa a sayyidi yadahu, nan take mai gidana ya ɗaga hannu, wala kazani lakazatan shadida, ya gaura man mari, mari mai tsananin gaske. Sun maƙala, sannan ya ce malaka wali haza, me haɗa ka da wannan? Aqbil ala amalika, kuma kan aikinka. Bawa kenan bai da yanci. Haka an ce kai bawan Allah ne, ka ƙi ka bi Allah, abin da ka ga dama shi kake yi. Anya ka shi da ka tsira a lahira, anya ka shi da ka samu kanka yanci. Kana ganin in kai abin da ka so zuciyanka take so ka burge kanka, shikenan za ka samu ɗaukaka. Mun gano wannan? Wannan ɗan sarki ne irin sarauta na wancan lokacin, ba fa irin wannan sarautar namu da ake ni je kana yi ka ba, sarauta ta gaske ta Farisa. Ina gaya muku jama'a, sarautar da ake a Farisa a wancan lokaci, ko Fir'auna bi irin ta ba ba. Shi Fir'auna kawai rashin kunyin da ya ma Allah ne aka ba da labarin shi. Amma Fir'auna, kar ku manta, shi sarkin ƙasar Masar ne kaɗai, shi Misra kaɗai yake shugabanci, bai malki duniya ba. Sarkin Namarut shi sarkin duk duniya ne, amma ko sunan shi Allah bai faɗi a Kur'ani ba, sai dai ishara. Sau da shigantakan shi da ya yi, shi bai je ko'ina ba ka ƙure shi. Kun gano wannan da kyau ko? Shi ko Fir'auna bayan ya tsotsokana Allah, shi ya ce ma ba ma za a addinin ba ne. Kun gane? Duk abin da za ka yi ko, kar ka yi yunƙuro ma addini, kar ka yi. Kana yunƙura Allah zai buge ka. Ko kuma su waɗanda suke tsaye da gasken addinin suke yi, Allah maɗaukin sarki sai ba su ƙarfin da bayan da ka iya da su. Kai ta karawa da su, kana ganin kamar da su kake bugawa, alhali da wa kake yi? Na Allah kake yi. Kai kana ganin da wane kake, sai ka kawo duka bai ma san da hannun naka ba, sai ka bugi bayan wani dutse. Amma tare da haka kaga bawa ne, ko me ya kawo shi? Addini ya kawo shi jama'a. Kawai yanzu bai isa ya ji labari ba, aka tsinke shi da mari. Ga mari, ga koma saman dabino, ga takaicin labarin abin da yake so ya ji kuma an hana shi. Ga an samu matsala kenan. Sai ce fa qabaltu ala amali, Ya iya haka Salmanu ya koma kan aikin shi. Walamma amsaitu jama'atu ma kana indi. Yace da yamma ta yi, ya ce sai na tattaro abin da ke wurina. Summa kharajtu hatta ji'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an naje wajen Annabi bi Quba, a garin Quba. Fadakhaltu alaihi, ya ce na samu na shiga masaukin shi, wa ma'ahu nafarun min ashabihi, a lokacin yana tare da wasu jama'a daga cikin sahabban shi. Faƙultu lahu, sanda na je sai na ce da shi, innakum ahalu hajatin wa gurba, ku baƙi ne, kuna da buƙata. Wa qad kana indi ta'amun, ni ina da abinci wanda nazartuhu lissadaqa, wanda na yi alwashi ne bakance zan ba da shi sadaka ne. Falamma zakara li makanakum, falamma zukira li makanakum, yayin da aka bani labarin kuɗin nan, ra'aitukum a haƙƙun nasi bihi, sai na ga ba wanda ya dace ci wannan sadaka ta wasu ku, faji'tukum bihi, wannan ya sa na taho muku da shi. Summa wada'atuhu, ya ce na ɗebi wannan dabino na aji. Faƙalar Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li ashabihi, sai Annabi ya ce masahabban shi, kulu bismillah, ku ɗiba ku ci da sunan Allah. Wa amsaka huwa falam yabsut ilaihi yadan, shi Annabi ya rungume hannu, bai miƙa hannu ya ɗauki ko ɗaya ba. Faƙultu fi nafsi, Salmani ya ce a raina sai na ce, hazihi wallahi wahida, ya ce alama ɗaya kenan. Innahu la ya'kulu sadaqa, shi wannan baya cin sadaka. Thumma raja'atu, ya ce sai na komo. Wa uttu ila rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil gadati, shagargari na ƙara koma wurin Annabi, ahamilu ta'aman, ya ce ina ɗauke da abinci. Wa qultu lahu alaihi salam, inni ra'aituka la ta'kulu sadaqa. Salman ya ce jiya na kawo sadaka na ga kai baka ci. Wa qad kana indi shay'un ahabbu an ukrimuka bihi hadiyya, ya ce na zo da ɗan wani abu ne da nake son girmama ka da shi, kyauta ce. Wa wada'atuhu bayna yadayhi, sai na aje mai a gaban shi. Faƙala li ashabihi, sai Annabi ya ce masahaban shi, kulu bismillah, ku ci da sunan Allah. Wa akala ma'ahum, kuma Annabi ya ci tare da su. Qultu li nafsi, Salmanu ya ce sai na ce da raina, hadhihi wallahi thaniya, ce wallahi wannan ita ce alama ta biyu. Innahu ya'kulul hadiyya, shi ɗin yana ansa ya ci kyauta. Sai ba laifi duk wanda ya baka kyauta, ba roƙo kai ba ko ka ƙwalla faranka ko ka ansa ka ci abinka. Mun gano wannan? Kowa ya baka, duk wanda ka ji ya ce dan me ka karɓa, dan ba a bashi ba ne, haushi yake ji. An gano wannan? Duk wanda ya baka kyauta, kowa ya kansa abinka. Annabi ma na cin kyauta. An gane? Kai ko da ba annabi ba ma, in dai baka wuce cin sadaka ba, aka baka sadaka kana da buƙata, kai me kan sa abinka. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Summa raja'atu famakastu ma sha Allah. Salmanu ya ce sai na komo na zauna gwargwadon abin da Allah ya hukunta min. Summa ataituhu, sannan na ƙara da wurin Annabi, fawajattuhu fil baqi, sai na same shi a baqi'a, kad Qad tabi'a janazatan, lokacin ya raka wata jana'iza. Wa hauluhu ashabuhu wa alaihi shamlatan. Sabon annabi duk suna kewaye da shi ana tafiya, ya ɗaura kwarjalle sannan ya sanya wata 'yar shara. Mun gane? Wa alaihi shamlatan mu'azziran biwahida, ya yi kwarjalle da ɗaya, murtadiyan ukhra, ɗayan ya yafa, shine kamar 'yar shara haka, dan ba bargo ne mai faɗi cancan ba. Fasallamtu alaihi, sai ne mai sallama. Summa adalat la'anzura ala zaharihi fa'arafa anni uridu zalika. Da annabi ya kalle ni ina zazzagayawa bayan shi, sai ya gano abin da na zo yi. Fa'alka burdatuhu an kahilihi, sai ya saki mayafin shi daga kafaɗin shi. Fa'idhal alamatu baina katafaihi, sai na ga wannan tambarin annabta a tsakankanin kafaɗin shi, khataman nabuwa kama wasafa li sahibi, ya ce yanda malami na ya siffanta min. Fa'akbabtu alaihi aqbaluhu wa abiki, ce na sunkuya na sumbanci wurin, kaji manya, ce na fashe da kuka. Summa da ani alaihi salatu wassalam fajalastu baina yadayhi. Nabi ya kira ni, na zo na zauna a gaban shi. Wa haddastuhu hadisi kama uhaddisukum al'an. Duk wannan labarin ya bamu, ya ba annabi kamar yadda yake bamu yanzu. Ya kuke jin labarin Salmanu da daɗi? Haka ya ba annabi labarin nan tsaf kama haddastukum al'an. Yanzu kai labarin ka za a shekarar 1000 ana yin shi? Waye kai? Ko a littafin soyayya ma za a sa sunanka ne? Shi yanzu gashi sama da shekarar 1400 ga labarin shi nan ana bayarwa, duk kunna hankalin ku kwance kuna jin daɗi saboda kuna ƙauna annabi. Yasa saboda duk wanda yake ƙauna annabi ma kuna san shi. Amma kaga kai duk wanda ke san annabi ne ba ka so, to ka shiga matsala. Mun gano wannan da kyau ku? Allah ya kiyaye. Summa aslamtu. Salman ya ce sai na musulunta. Wahalar riƙe baini wa baina shuhudi Badarin wa Uhud. Ya ce bauta ita ta hana na halattan Badar da kuma Uhud. Kaji matsalan bauta kenan, duk wanda ya hana ka harkan addini ka biye mashi, to ka zama bawan shi. Wa fi zati yawmin qala ar-rasul alaihi salam, wata rana sai annabi ya ce, katib sayyidika hatta ya atika, ka je ka ce ma mai gidanka kana son ya rubuta ma fansa don ya ‘yanta ka, ma'ana ka biya shi kuɗi ka zama ɗa. Fakatabtuhu, Salmani ya ce na je muka yarjejeniyar mukataba. Wa amarar rasul as-sahaba kai yu'awanuni, sai annabi ya umarci sahabbai da cewa su taimake ni in biya. Wa harrara Allahu raqabati, sai kuma Allah madaukin sarki ya ‘yantar da ni. Wa ishtu hurran musliman, ya ce haka na rayu ɗa musulmi. Wa shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gazwatul Khandaq, ya ce haka na halarci yaƙin Khandaq tare da annabi. Wal mashahida kulliha, da dukkanin yaƙoƙa da annabi ya je.
Mala ya ce hazal hadis manqulun bi tasarrufin yasir an Salman al-Farisi. Kun ga wannan labari an ɗauko shi da ɗan canje-canje kaɗan daga Salman al-Farisi. Rawahu Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ibn Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara musu yadda, ya ruwaito. Wani qalahu Ibn Sa'ad fi Tabaqatil Kubra. Ibn Sa'ad ya zo da bayanin cikin Tabaqatil Kubra, juz'i na 4, shafi na 69 zuwa shafi na 43, 73. Mala ya ce wa munzu an aslama Salman sara min kibari sahaba. Ya ce tun da ya musulunta kuma ya zama cikin manyan sahabbai. Kun ji magana da na gaya muku? An shekara nawa ba shi? 13. Amma kalli wani irin baiwa da Allah ya mai, yau ya zo kuma sai Allah madaukin sarki ya sa cikin wa? Cikin manya. Shi za kakkare na kanka a cikin duk wata harka da ake yi, ka kutsa a yi da kai. Kar ka je kowace irin harka kana baya baya, kana ɗare ɗare. In dai harkan addini ne kuma na gaske, to ka je a yi da kai kawai. Ka sa hannunka, ka sa dukiyanka, ka shiga kai bararraje a cikin ta, hankalinka kwance. Kar ka yadda kai baya baya da ɗare-ɗare da ita. Wa balaga fi nufus ashabin rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama jami'an almanzilatar rafi'a wa makanal asma. Ya ce matsayina sai ya shiga cikin zuciyan dukkanin sahabban Annabi, suka martaba ne, suka bani daraja. Kaga wani irin ikon Allah, hadda Annabi ma ya iso garin, sai da Salmanu ya shekara 3 yana bauta. Kenan Salmanu shekara 16 ya a matsayin bawa. Kuma Annabi ya sa aka yi gidauniya, aka tara kuɗi, aka biya, aka yanta shi. Ba wanda ya buɗe baki ya ce don me zan ba da kuɗi na kawai a je a ba wani ƙato don ya zama ɗa. In yanzu ne sai an samu wani shege ya faɗa haka. Haka ne, shi ba zai ba da kuɗin shi ba. Don me zai nemi kuɗin shi a wahalace ya zo kawai ya ba wani haka siddan mutlaƙan, ba wani abu? Kana faɗin wannan sai ka zama kafiri baka sani ba. Kuma yau kuɗin da suka tara suka bayar, ƙaddara sun tara ba su ba da ba, tambayin da za mu yi, ina kuɗin suke? Su masu kuɗin suna ina? Shi Salmanin da aka tara kuɗin don shi yana ina? Shi yasa duk abin da ka samu aka ce ba da domin taimaka ma wani, ba da domin gina addini, wallahi wannan shine naka a lahira. Wanda kake ƙoƙarin wai bari in tara in yi kaza in yi kaza, wannan ba naka ba ne. Ko dai ka ci ne ke kashi, ka je ka sha hisabi, ko kuma ka tara kana son ka ci, shikenan kawai wasu su kuma su zo su me su ci bulus, kai da wahala, wasu da cinye bulus ɗin. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa ya zama dole ku nutsu duk yadda za ku gina lahira, ko ku tsaya ku gina lahira. Ku kalli su Salmanu, duniyan bata dame su ba. Me damuwansu? Lahiran ne. Kuma Allah madaukin sarki bai kimanta su ba, Allah bai daga darajarsu ba, Allah bai sa cikin martaba ba. Yanzu tun yaushe kake neman kuɗi har yau abin da kake nema ka samu ko baka samu ba? Shi yasa duk abin da ka ɗauka za ka yi ma addini hidima da shi, ko ka yi hidiman, kar ka damu, sannan kuma ka yi tawassuli da shi. Shi yanzu Salmanu gaba ɗayan rayuwan shi ya ƙare ta ne wajen bibiyan bin addinin Allah na gaskiya. Yau da ya haƙura ya zauna a gaban iyayen shi, zai zauna fa cikin wadata, ɗan sarki da arziki, ana girmama shi, ana martaba shi, ana mai sha tara na arziki. Amma da ya auna ya ga shirme da shiriri ta yake a kai, nan take ya tsallake ya bar su. Bai kalli arzikin gidansu ba, bai kalli sarautan gidansu ba, bai kalli halin da yake ciki ba. Ya koma daga barantaka, yana ma malam wane hidima, sai hidima gidan malam wane, sai tsangayen shehi, haka dai, haka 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 ya ta yi, har ƙarshe ya koma ga bauta, har ƙarshe Allah ya haɗa shi ga manzan da manzan Allah. Yanzu dan Allah in tambaye ku, tsakanin Salmanu da waɗanda suka ci amanan shi suka sai da shi, wa ya ci riba?
Su ko shi? Yanzu kaga su an ba su da kuɗi, shi kuma an bashi da manzan Allah. Tun da suka tafi an daina jin ɗuriyarsu gaba ɗaya. Ƙarshenta daga cikinsu akwai waɗanda suka mutu kafin zuwan manzan Allah. Maiwa daga cikinsu akwai waɗanda suka yi adawa da annabi bayan da ya zo. Kila ma sun tafi nesa har sun mutu ma ba su ji labarin manzan Allah ba. Kun gano wannan? Su suna ganin sun yi mugunta. Shi yasa jama'a, kun ga kuɗi ko? Ku daina barin al'amarin kuɗi yana rufe muku idanu. Ku daina barin al'amarin kuɗi yana zame muku wani gingirin a ranku. Allah za ku rena kanku kuma ku walakanta a duniya. Shi yasa ku nutsu, ku bi rayuwa a hankali. Duniyan nan in Allah madaukin sarki nufin zai ma baiwa, zai maka, amma wallahi sai kai mai hidima, domin ya ce in tansurullaha yansurukum. Ƙa'ida ne, malaman larabci suka ce in asharɗiyya ce, in tana tafiya da sharaɗi ne. In tansurullaha, sai ce me? Yansurukum. In ka taimaki Allah, ya ce me? Zai taimake ka. Kenan in baka taimaki Allah ba, zai taimake ka? Akwai matsala da yawa. Yau mutane ba san wannan ba. Ɗauka suke wai hikimansu na ɓoye kuɗi da tara kuɗi, wai wannan zai kai su inda suke son su je ne. Karin sai da Allah ba inda za su, sai wahala. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Jama'ar annabi, za mu saurara a nan. Muke cewa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.